Har yanzu Davido bai ba wa musulmai haƙuri ba, duk da cewa ana ta kiraye-kiraye a gare shi na ya janye wannan bidiyo kuma ya ba da haƙuri. A biyo mu a cikin shirin daga tashar mu ta ARA Digital domin ji cikakken labarin. David Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, na ci gaba da shan suka daga musulmai a shafukan sada zumunta biyo bayan sakin wani bidiyon waƙa na tsawon dakika 45 a Twitter. Musulmi da dama sun bayyana bidiyon waƙar mai suna Lagos Olori a matsayin abin takaici da kuma cin fuska ga addinin Musulunci. Tun da fara dai a cikin waƙar an nuna wasu sanye da shiga irin ta musulmai suna sallah kuma suna tikar rawa, lamarin da musulmi ke ganin mawaƙin ya zarce gona da iri. Haka kuma sun zargi mawaƙin, wanda ke da mabiya kusan miliyan 14 a intanet, da rashin mutunta addinin Musulunci ta hanyar haɗa ibadarsu da al'adarsu tare da waƙa da raye-raye. Sun kuma ja hankalin mawaƙin da ya goge bidiyon waƙar tare da baiwa duk ɗaukacin musulman duniya haƙuri. Daga baya kuma ya goge waƙar. Al'amarin na dai ci gaba da haifar da zazzafar muhawara da musanyar ra'ayi a tsakanin mabiya Davido da wasu fitattun masu faɗa aji musulmai a kafafen sada zumunta. Daga cikinsu akwai Bashir Ahmad da fitattun jaruman Kannywood da Nollywood Ali Nuhu, Ali Rabiu Ali Dadi, Momee Gombe da Baballe Hayatu. Da yake mayar da martani ga bidiyon, Bashir, mataimaki na musamman ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan harkokin sadarwa na zamani, ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa akwai dalilai da dama da ya sa kowane musulmi ke ganin wannan abin a matsayin rashin mutunci da kuma ɓatanci. Yake gaya wa Davido ɗin yana tunanin kun san cewa mu musulmai ba ma cuɗanya addininmu da wasa ta kowace hanya, musamman sallah, wadda aba ce mai girma kuma ta biyu daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Idan ana sallah, musulmai suna wato tunawa da Allah Subhanahu wata'ala, suna nuna ƙauna da girmamawa a gare shi. Sallah na sa mutum ya fuskanci ubangijinsa ne, abin da muka gazgata kenan kuma shine imaninmu. Girmama hakan, babu wani musulmin da zai karɓi wannan a matsayin girmamawa, a cewarsa. A lokacin da muke haɗa wannan rahoto, ARA Digital ta ziyarci shafin mawaƙin domin tabbatar da cewa ya cire bidiyo ɗin ko kuwa. Mun tabbatar da cewa ya cire bidiyo ɗin, sai dai bai ba da haƙuri ba kamar yadda ake ta yin kira a gare shi. Sannan wani abin takaici shine yadda wasu musulmai suka ci gaba da liking wasu daga cikin videos ɗin jarumin. Haka ya tunatar da ni kalmar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa al'ummar musulmai: "Almar'u ma'a man ahabba", ma'ana rai na tare da abin da yake so. Babu mamaki waɗansu na sha'awar a tashe su da Davido ɗin ne a ranar lahira. Da fatan Allah ya tsare imaninmu. Kadda a sha'afa a yi mana subscribe sana da na ƙararrawa a tashar mu ta ARA Digital. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.